Sunna TV.
Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin kowa da komai. Ina shaidawa babu abun bautawa da dacewa da cancanta sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, farin jakada aikakke daga Allah. Muna godiya da Allah ya sa muka zama musulmi. Ya ku yan uwana musulmi, muna farin cikin kasancewar mu a wannan gari mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, a wannan ƙasa ta Najeriya, a wannan jiha ta Adamawa, a ƙarƙashin masarautar Shelleng. Mun zo don mu buɗe wannan masallaci. Wannan ita ce sallar Juma'a ta farko da za a fara gabatarwa a wannan masallaci. Addu'a ta musamman ga mai girma ainihin wato mai martaba sarki jagora uba na tafiya na Shelleng, da shi da dukkan hakimansa da dukkan masu taimaka masa a gudanar da mulkinsa da sarautarsa, da manya-manyan sarakuna da suka halarci wannan wuri irin sarkin Shani da sakimansa da sauran wanda suka yi rakiya, suka girmama mu, suka zo suka taya mu buɗe wannan masallaci. Muna musu addu'a a matakin farko. Addu'a ta musamman keɓantacciya ga mai girma a Santuraki, wanda shi ne ɗauki gabaran gina wannan masallaci. Allah ya masa albarka, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Addu'a ta musamman ga mai girma hakimin wannan wuri, wanda a yau aka buɗe ofishinsa na gudanar da mulki da sarauta a ƙarƙashin jagorancin sarkin Shelleng. A yanzu ɗin da aka buɗe, muna fatan an shiga a sa'a. Allah raba shi da dukkan fitintinu da tashin hankali, kuma Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, ya yalwata arziki a cikinta. ‘Yan uwana musulmi, masallaci shine babban matattara na dukkan musulmi. Masallaci shine ƙarfin musulmi. A masallaci ake komai a musulunci. A masallaci ake da'awa, a masallaci ake kira, a masallaci ake taimakon gajiyayyu, a masallaci masu sarauta suke zuwa su karɓi saƙo Allah ya ce, annabi ya ce. Da aka samuwar masallaci a wannan bigire, a wannan gari, abin farin ciki ne. Ina murna da fatan alkhairi ga al'umman wannan gari da Allah ya musu arziki yau aka gina musu wannan masallaci. Masallaci security ne da musulmi ga wanda ba musulmi ma gaba ɗaya. Muna fatan wannan masallaci ya zama ci gaba ne, dalilin samun nasarar kawo zaman lafiya wannan gari, da kuma shigar da wanda ba musulmi ba cikin musulmi, su gane cewa addinin musulunci addinin albarka ne, addinin musulunci addinin alheri ne. Wanda wannan huɗuba gaba ɗayanta tana magana ne akan kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da alkhairai da albarkatu da musulunci ya zo da shi. Yan uwana musulmi, ku sani cewa addinin musulunci shine addinin da ya girmama ɗan adam, ya girmama ɗan adam da musulunci. Allah ya ce ɗan adam gaba ɗaya yana da daraja. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wannan aya tana magana akan ɗan adam dukansa Allah ya girmama shi. To amma girman ɗan adam yana gama kammala ne idan ya zama yana sallah. Da haka muna kira da'awa ta farko ga al'umman wannan ƙasa gaba ɗaya da mutanen wannan gari, ku zo ku karɓi alheri, ku zo ku karɓi albarka. Yau ga musulunci ya zo muku har gidanku. Yau ga albarka, yau ga alheri. Duk mutanen da suka zo gurin nan saboda girmama ku suka zo. Kuma muna muku albishir samun wannan masallaci. Ku zo a haɗa kai da ku, ku yi kalmar shahada, ku yi sallah, ku ci moriyar wannan masallaci. An gina masallacin nan ne don ku, an gina masallacin nan ne don 'ya'yanku, an gina masallacin nan ne don matanku. Ku zo ku yi sallah, ku zo ku karɓi kalmar shahada, ku zo ku karɓi musulunci da kyawawan ɗabi'unsa da halayensa. Da haka musulunci ya girmama ɗan adam, Ya bambanta shi tsakaninsa da dabba ta hanyar bashi ilimi da kuma aiki da ilimi. Musulunci yana da kyawawan ɗabi'u. Babu wani addini a duniya da ya kai musulunci kyawawan hali, kyawawan ɗabi'u da falala mai tarin yawa, wanda a wannan mumbari ba za mu iya ƙididdige mu ambato dukkan kyawawan halaye da ɗabi'u na addinin musulunci ba. Amma kaɗan daga cikin kyawawan abubuwa da musulunci yake koyarwa, musulunci shine addinin da ya tsamo ɗan adam daga duhun kafirci da shirka da bid'a, duhun bautar wani Allah, duhun bautar itace, duhun shirka, bautar wata, bautar rana, bautar gunki, bautar ainihin wato wasu halittu daban. Musulunci ya ce a daina bauta wa kowa, a zo a bauta wa Allah. Idan baka san meye musulunci ba, kawai addini ne da yake kira akan a bauta wa wannan Allahn da yake saukar da ruwa daga sama, wannan Allahn da yake baka damana a gonarka, wannan Allahn da yake ciyar da kai ya shayar da kai. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, ai ya san akwai Allah. Ko wanda baya sallah yana so a yi masa addu'a, a roƙa masa Allah. In ya shiga wahala shi ma yana cewa Allah. To addinin musulunci addini ne da yake kira a bauta wa wannan Allah da ya halicci sama. Kaga dai ba bature ba ne ya halicci sama, ba wata na'ura ko wani inji da ya halicci sama ko ƙasa. Da haka musulunci addini ne da yake kiran a bauta wa Allah shi shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa wajen bauta. Idan ɗan adam bai samu musulunci ba, ba mamaki kaga yana bauta wa gunki. In ɗan adam bai samu musulunci ba, ba mamaki kaga yana bauta wa rana. Idan ɗan adam bai samu musulunci ba, ba mamaki kaga yana bauta wa dabba. Kwanan nan muka dawo daga ƙasar Benin, Kwatano, muka je muka tarar da wata al'umma ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa hajji, ba sa zakka, amma abinda su kuma suke bautawa shine maciji. Ka duba wani ikon Allah, mutum ya ƙi ya bauta Allah ya zo yana bautan maciji. Muka je suka nuna mana macizan da suke bauta musu. Muka ce yanzu waɗannan su ne allolinku? Suka ce ƙwarai kuwa. Su suke ba su ruwa, su suke ba su abinci, in talauci ya dame su waɗannan macizai wai su ne suke yaye musu ciwuka, su suke musu kaza, suke musu kaza. Suka ce duk wanda ya zo wannan gurin to ya zo wajen farin ciki da samun alheri. Suka nuna mana wata itace, wata bishiya, shekarar ta 600. Suka nuna mana wani kututturen itace shekararsa 400. Suka ce da su da iyayensu shi suke bautawa. Suka lulluɓe shi da farin kyalle. Suka nuna mana wata tukunya, katuwar tukunya, ta kai shekara 200 a kife. Ba a juya ta sai bayan shekara 7 a juya ta, a zuba mata ruwa, a ɗebi ruwan a sha, a yi wanka, a samu waraka. Yanzu me ya jawo suke wannan? Saboda ba su karɓi musulunci ba. Da haka al'umman wannan gari muna muku fatan alkhairi da yau al'islam ya zo muku, har ma aka gina muku katafaren masallaci kamar a Madina, don ku yi sallah, ku zo ku yi ibada, a samu zaman lafiya. Da haka addini ne da ya tsamo ɗan adam daga duhu na bautar wani Allah, da duhu na bautar ra'ayi, da duhu na bautar ɗan adam. Annabi Isa ɗan Maryamu bawan Allah ne, annabin Allah ne kamar annabawa, daidai yake da Musa alayhi salam, daidai yake da Haruna alayhi salam, daidai yake da Annabi Sulaiman alayhi salam, daidai yake da Annabi Dawuda alayhi salam, daidai yake da Annabi Adamu alayhi salam, daidai yake da Annabi Muhammadu alayhi salam, sallallahu alaihi sallama. Ma'ana annabi ne a cikin annabawa. Waɗannan annabawan duka Allah bai ce a bauta musu ba, cewa yayi ai musu da'a. Da haka shi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam a ƙarshen rayuwa, ƙarshen duniya, Ƙur'ani ya gaya mana Allah zai sauko da shi daga sama. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Zai zo zai yi musulunci, zai yi wannan addinin na Annabi Muhammadu. Shi kansa idan ya zo ba kiristanci zai yi ba, abinda zai yi addinin musulunci zai yi. Zai kashe alade, wa yaqtulul khinzir, zai cire jizya da aka ɗora wa mutane na bauta. Zai zo ya yi sallah, Annabi Isa zai zo ya yi sallah a ƙarshen duniya. Haka Ƙur'ani ya tabbatar.
Da haka ku yi imani da Allah, ku karɓi musulunci kafin Annabi Isa ɗin ya zo shi ma ya sallah. Addini yana kira zuwa ga a bauta wa Allah shi kaɗai, kada a bauta wa ɗagut. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an yabudu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aiko a kowace al'umma, mun turo mata da manzo, ya ce a bauta wa Allah, a nisanci bautar ɗagutu. Duk wani wanda ba Allah ba ɗagutu ne. Komin girman mutum ba a bauta masa, komin matsayin mutum ba a bauta masa, sai dai a girmama shi, a mutunta shi, amma ba a yi mai sallah ba, ba kuma a roƙe shi ba. Ballantana mutum ya bauta wa itace, ballantana mutum ya bauta wa kabari, ballantana mutum ya bauta wa rana, ballantana mutum ya bauta wa kaza. Da haka yan uwana musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ku sani cewa addinin musulunci addini ne da ya ba wa ɗan adam yanci. Shine addinin gaskiya wanda Allah ya yadda in dai za a yi bauta a bayan ƙasa, shine kaɗai addinin da Allah ya yadda a bauta masa. Inna dina inda Allahil islam. Lalle addini amintacce, lalle addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine al-islamu, addinin musulunci. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan. Duniya ku jiya, al'umma ku jiya, Ubangijinmu mahalicinmu ya ce duk wanda ya riki wani addini ba na musulunci ba, duk wanda ya riki wani addini ba na musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a taɓa karɓan wannan addini daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirina. A ranar ƙarshe, a ranar alkiyama, yana cikin waɗanda suka yi hasara, yana cikin waɗanda suka taɓe. Da haka kar ka yadda ka mutu face kana musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna matsayin musulmi. Addinin musulunci addini ne da ya canja ko yake canja rayuwa, yake canja ɗabi'ar wanda ya bi shi daga ainihin wato jahilci ya dawo cikin ilimi. Da a Larabawa, rayuwar Larabawa a cikin jahilci suke rayuwa, da ci baya, da jayayya, da fada, da yaƙi tsakanin gari da gari, sai a shekara 100 ana yaƙi kafin zuwa musulunci. Tsakanin ƙabila da ƙabila sai a shekara 40 ana yaƙi kafin zuwa musulunci. Ba abin da mutane suke yi sai shan giya, sai neman maza, sai neman mata, luwaɗi, ainihin musahaka da ainihin shaye-shaye, da fashi da makami, da tsare hanya, da riko da makami, rayuwar kashin dankali. Babba shine a sama, ƙasa ƙarami shi yake wahala. Haka musulunci ya tarar da mutane. Annabi ya ce a'a, addinin musulunci ya yi umarni da a girmama ɗan adam, a mutunta shi. Allah ya yaye wa mutane wannan yanayi. Larabawa suka dawo mutane cikakku, suka daina sata, suka daina shan giya, suka daina caca, suka daina zina, suka daina luwaɗi, suka daina zalunci, suka daina cuta. Allah ya bawa kowa hakkinsa, suka samu yanci saboda zuwan musulunci. Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Ku tuna ni'imar Allah akan ku a yayin da da fa ku maƙiyan juna ne, abokanan gaba ne ku a da, akan ɗan ƙwan kurciya. Kurciya, an san kurciya ko? Akan shekar ƙwan kurciya ana iya shekara 50 ana yaƙi tsakanin ƙabila da ƙabila. Amma yi haka, ɗan wata ƙabila ya je farauta, ya sa sanda ya shure wani sheƙa na kurciya na wata ɗan ƙabila. Akan wannan sheƙar ƙwan na kurciyar sai da aka shekara 40 ana zubar da jini, saboda ba aya ba hadisi, ba abin da zai ce ku daina. Sai da Allah ya kawo musulunci suka tuba, suka gane su yan uwan juna ne. Fa'allafa baina qulubikum, Allah ya hada tsakanin zukatanku saboda musulunci. Yau ku duba yadda muka haɗu a wannan guri, da ɗan Yola, da ɗan Gombe, da ɗan gari kaza, da ɗan gari kaza, babu ɗan garin da bai zo nan garin ba yau. Duk mun haɗu ne saboda Islam. Ba wanda aka ba kuɗin mota wurin nan, kowa shi ya kawo kansa saboda san Allah, saboda ƙaunar wannan gari, saboda murna wa al'umma da take wannan gari cewa alheri da albarka ya saukan mata. Haka muka zo muka taya ku wannan murna, haka za mu yi wannan sallah, mu buɗe wannan masallaci, mu bar ku da wannan babban alkhairi. Wai me ya ja wannan taro? Al-islam. Duk motar da ka gani a nan, al-islam ya kawo ta. Duk rawanin da ka gani a nan, al-islam ya kawo shi. Duk ɗan adam da ka gani a nan, al-islam ya kawo shi. Akwai attajirai, akwai masu kuɗi, akwai sarakuna, akwai manya-manyan jami'an tsaro da masu uniform da marasa uniform, akwai manya-manyan malamai. Ba abin da babu a wannan gari yau. Yau wannan gari ya ga taron da bai taba ganinsa ba, duka saboda me? Saboda zuwan musulunci. Da haka addinin musulunci addini ne da ya zo da alkhairi.
Ku tuna ni'imar Allah akan ku, da kuna gaba da juna, yanzu Allah ya haɗa zukatanku, fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, sai kuka zamanto saboda ni'imar Allah kuka zamanto ƴan uwan juna. Yau gashi nan duk muna son juna, muna ƙaunar juna. Wannan masallaci baya ƙaunar kowa, hatta wanda ba musulmi ba ana gayyatansa ya zo ya karɓi taimakon da za a bayar a wannan masallaci. Ana gayyatansa ya zo ya kalmar shahada, ya zo ya sallah a nan, da kai da liman da ladan duk ɗaya, da zarar ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yan uwa musulmi, a da mace tana cikin kaskanci, a da mace tana cikin tozarta, a da da ba musulunci mace tana cikin ainihin wato yanayi marar daɗi. Amma ta dalilin zuwan musulunci Allah ya ɗaga matsayin mace, Allah ya kimanta ta. Da mace korarta ake daga gida. Da idan an haifa mutum mace tsoro yake ji ya fito wajen gari. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idan an yi wa ɗayan su bushara cewa yau ga ya mace an haifa masa, yini zai yi fuskarsa tana turbune yana cikin bakin ciki saboda an haifa masa mace. Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan, idan aka yi wa ɗayan su bushara da abin da aka buga wa Allah ar-Rahmanu misali da shi, aka ce wai mala'iku wai mata ne, 'ya'ya mata ne, 'ya'yan Allah. Haka mutum zai wayi gari yana cikin ɓacin rai da bakin ciki saboda ba a son mace. Mace da idan jini ya zo mata na al'ada, korarta ake daga gari gaba ɗaya a kai ta wajen gari, a ce ki je sai kin gama jinin ki ki dawo. Ba a cin abinci ta ita, ba a hira da ita, ba a zama da ita. Kai, da mace ko gado ba ta ci a rayuwar jahiliya da ba musulunci. Gado idan ubanta ya mutu ba za ta ci gado ba, idan mijinta ya mutu ba za ta ci gado ba, idan ɗanta ya mutu ba za ta ci gado ba, idan ɗan uwanta ya mutu ba za ta ci gado ba a da kafin musulunci. Kai, an yi lokacin da a da idan aka yi mutuwa a gida, mace tana cikin kayan gado, gaje ta ake yi, ita ba ta gada. Mace tana cikin dawaki, mace tana cikin raƙuma da za a gada, mace tana cikin gonaki da za a gada. Amma zuwan addinin musulunci sai Allah ya raba gado tare da mata. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ya fifita maza akan mata, ya ce ku kula da mata, ku tsare mutuncin mata. Manzo Allah kafin ya bar duniya yayi ta addu'a, yana kiran Allah Allah, ya ce Allah Allah, ku kula da mata, kar ku tauye hakkinsu, ku kula da mata, kada ku tozarta su, ku kula da mata, kada ku danne musu dukkan hukukinsu. Babu addinin da ya mutunta ya mace a duniya irin addinin musulunci. Da haka ya ku mata, ku sani cewa a da in an haife ku binne kuma ake. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Da idan aka haifa mutum ya mace sai ya kai ta daji, ya ɗauke ta, ya tona rami kamar rijiya. Haka Imam al-Baghawi ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce sai mutum ya ɗauki yarsa da kansa saboda kawai ya mace ce, ya kai ta rijiya ya jefa ta, yana tura mata ƙasa tana ihu tana baba baba abi abi, sai ya binne ta. Wannan shine burgewa. Wani addini ya kuɓutar da mace daga wannan wulakanci? Addinin musulunci. Ya mai da ita tana da daraja, ya ce a zaunar da ita inda aka zauna, askinu hunna min haisu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Kar ku matsantawa mata, kar ku kuntatawa mata, ku zauna da su inda kuka zauna, ku ciyar da su abin da kuka ci. At'imuhum mimma tut'imun, ku ciyar da su daga abin da kuka ci. Waksuhum, ku yi musu sutura, ku ba su abin da za su saka, ku fidda su daga tsiraici. Wani addini ya yi wa mace irin wannan in ba addinin musulunci ba? Da haka ashe bai kamata ba mu zauna a cikin duhu, mu zauna a cikin matsi, mu manta da ainihin wato irin gata da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa ya mace a addinin musulunci. Ya ku yan uwana musulmi, addinin musulunci ya hana ta'addanci, addini ya hana zalunci, ya hana wani ya cuci wani. Shine addini ƙwaya ɗaya da ya ta kira cewa kada wani ya zalunci wani, sawa'un wannan wanin ɗan adam ne, haram ne ka zalunce shi, dabba ce, haram ne ka zalunce ta. Yanzu da mutum zai samu dokin gidansa yayi ta dukan dokin nan saboda shi dabba ne, wallahi sai Allah ya ma azaba akan dukan dokin. Da mutum zai samu biri a gidansa ya dake shi haka kurin bai masa komai ba, Wallahi sai Allah ya mai azaba. Duk dabbar da ka je daji ba ta farauta ba ka farauce ta ka kashe ta, sai Allah ya maka azaba. Wani annabi a cikin annabawan Allah, cinnaka ta cije shi, ya yi zuciya, ya samu gidan tururuwa da gidan cinnaka ya bunka musu wuta ya ƙone su gaba ɗaya. Allah ya kama wannan annabi ya ce, halla namlatun wahida, ba guda ɗaya ce ta cije ka ba, me ya kai ka ka ƙone sauran, me suka maka? La ilaha illallah. Annabin Allah fa tururuwa cinnaka ya kashe guda kaza, sai da Allah ya masa magana. Yanzu wannan addini shine za a ce ya ce a kashe mutane? Yanzu wannan addini shine za a ce wai ya ce a yaƙi mutane a zubar da jini? Na rantse muku da Allah ƙwaya ɗaya, duk inda kuka ga ana saka bom ana kashe mutane, wallahi ba koyar addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci kare rai yake yi. Addinin musulunci hatta wanda ba musulmi ba ya hana a kashe shi. Yanzu da wani zai je samu wanda ba musulmi ba haka kurin ya je ya kashe shi, wallahi sai an ɗau mataki a kansa, wallahi sai shari'a ta hukunta shi, wallahi sai gwamnati ta hukunta shi a gwamnatin musulunci. Ashe ba addini ne da ya amince a zubar da jini ba. Da haka ya ku waɗanda ba musulmi ba, ku daina barin maƙiya musulunci suna dentin, suna ɓata sunan musulunci da cewa wai addini ne na ta'addanci, addinin ɗaura bom, addinin kashe mutane, addinin zubar da jini. Na rantse muku da Allah, hatta kashe-kashen da aka yi ta yi a Najeriya a shekarun baya da suka gabata, ina muku rantsuwa da Allah ba koyarwar addini ba ne. Babu wani malami na musulunci shahararre sananne, babu wani littafi na musulunci da ya ce haka kawai aje a ta sa bom ana kashe mutane ko da ba musulmi ba. Dabba ma addini bai yadda a kashe ba. Kare ɗan banza, kare, kaga kare kayan banza, kare bai halatta ka je ka harbe karnuka ba. Me suka maka? Jaki, kaga dai jaki jaki ne. To jaki bai halatta mutum ya je ta kashe jakuna ba. Musulunci ya kula da hatta hakkin jaki, hakkin raƙumi, hakkin kare, hakkin dabba. Hadisi guda ɗaya, wata baiwar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi yake ba da labari, mage kuliya ta ɗauka ta kama ta ajiye ta, ta hana ta ta ci, ta hana ta ta sha. Allah ya ce kin zama 'yar wuta kamar yadda kika ce wannan dabba. Mage ba, kuliya mutum ya ajiye a gida ya ɗaure, bata ba ta ci ba, bata ba da sha ba, sai da Allah ya mata azaba akan kashe kuliya, akan kashe mage. Yanzu addinin da ya kula da hakkin kuliya, ya kula da hakkin tururuwa, ya kula da hakkin kaza, shine zai ba da dama a kashe wani? Yaya za a zo ana ɓata sunan musulunci a ce addini ne na kisan kai? Yaya za a zo a cutar da mu, a hana waɗanda ba musulmi ba shiga musulunci don ɓata mana addini? Na rantse muku da Allah guda ɗaya, kamar yadda na gaya muku, addini ya zo da kare rayukan 'yan adam, bai yadda ainihin wato ai ta'addanci ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe rai wacce Allah ya haramta in ba da hakki ba. Kaga duk rai da na musulmi da wanda ba na musulmi ba, Allah bai yadda ai kisan kai ba. Alƙali shi yake da dama ya ce a kashe wani ko a bar wani. Da haka ba addini ne da ya koyar da aje ta zubar da jini ba. Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa dan uwa, duk wanda aka kashe masa uba, duk wanda aka kashe masa ɗa, duk wanda aka kashe masa yaya, lalle an zalunce shi, ko shi ɗin da aka kashe shi an zalunce shi. To an bawa waliyinsa ɗansa ya bi hakkin jininsa, amma shi ma ƙur'ani ya ce kar ya wuce gona da iri, ya tsaya inda shari'a ta tsaye da shi. Ba a ce dan aka ce ma uba ka je ka kashe mutum 20 ba, ba a ce dan an kashe maka ɗa ka je ka kashe mutum 30 ba. Da haka waɗannan nassoshi ga baki ɗaya suna nuna mana haramcin zubar da jini da kashe ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Wanda ya kashe mutum ɗaya, wanda ya kashe mutum ɗaya a wajen Allah kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wanda ya raya mutum ɗaya, ya tsare jinin mutum ɗaya, ya tseratar da shi, kamar ya tseratar da rayuwar ɗan adam ne a duniya gabaki ɗaya. Akwai wani abin da ake nema bayan wannan? Akwai wani adalci sama da wannan?
Akwai wani addini da ya kare mutuncin ɗan adam, ya kare jinin ɗan adam irin addinin musulunci? Ya ku yan uwana, haka wannan addini ya koya mana haramun ne a yi amfani da duk abin da zai iya taɓa hankalin ɗan adam. Hankali yana da daraja a wajen Allah, hankali yana da matsayi a wajen Allah. Shi yasa Qur'ani ya hana a sha giya, Qur'ani ya hana a sha wiwi, Qur'ani ya hana a sha dukkan wani abu na maye. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya kwanda kai imani da giya da caca da dukkan abubuwa da mutane suke na tsafe-tsafe da camfe-camfe, gaba ɗaya ƙazanta ne. Allah ya haramta shan giya. Haramun ne a sha burkutu, haramun ne a sha giyar dawa, haramun ne a sha giyar wake, haramun ne a sha giyar masara, haramun ne a sha giyar kwalba, haramun ne a sha giyar gida, haramun ne a sha giyar bature. Duk wani nau'i na giya haramun ne. Manzo Allah ce kullu muskirin haram wa kullu khamrin haram wa kullu muskirin haram. Duk wata giya haram ne, duk wani abu mai bugarwa haram ne, shan wiwi haram ne, shan shisha haram ne, shan duk abin da zai bugar da mutum haram ne, shan shalisho haram ne, shan kututturen dawa haram ne, shan ruwan kwata haram ne, shan duk abin da zai bugar da mutum haram ne, shan ƙwayoyin bature da za ka sha overdose su bugar da kai haram ne. Ko fura aka dama maka ta riɓe ta riɓe ta yi tsami ka sha ta ka bugu ka aikata haram. Don duk abin da mutum zai sha ya bugar da shi haramun ne. Wai kun san me yasa aka haramta shan wannan? Saboda tsare hankalin ɗan adam. Idan mutum ya sha giya sai ya zama mahaukaci. To shari'a ba ta so ka zama mahaukaci. Wanda ya sha giya zai zagi ubansa, wanda ya sha giya zai ɗau makami, wanda ya sha giya zai ta'addanci, wanda ya sha giya zai barna, wanda ya sha giya zai nemi mata. Ali bin Abi Talib ana ba da labari a lokacin kafin Allah ya saukar da ayar da take magana akan haramcin shan giya, kafin musulunci ya haramta shan giya gaba ɗaya, ya sha giya wata rana sai ai Hamza kai Hamza ibn Abi Talib, Hamza ibn Abdul Muttalib, da ya sha giya ya ƙoshi sai ya je ya samu raƙuma, manya-manyan raƙuman Aliyu bin Abi Talib masu tsada, wanda yanzu ake haɗa su da jib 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 na manyan motoci baƙaƙe masu alfarma. Aliyu yana kadara da su. Wallahi malam da Hamza ya je da yake yana cikin giya duk ya soke su, ya kakkashe su, ya faffasa cikinsu. Aliyu ya zo ya tarar da Hamza gashi ya kashe raƙuman nan bai yanka su ba, ya faffasa cikinsu. Ya hau faɗa wa Hamza, yaya za ka yi min haka? Sai na gaya manzan Allah. Sai Hamza ya buɗe baki yana cikin maye, ya ɗaga kai ya kalli Aliyu ya sauƙi, yana cikin buge, a buge yake. Giya bugar da ɗan adam take shi. Shi sa musulmi haram ne ya sha giya. Wanda ba musulmi ba, addinin musulunci ya haramta a sha giya saboda buguwa. Aliyu ya je wajen manzan Allah ya bashi labari, kaji kaji abin da sayyidina Hamza ya mun. Manzan Allah ya zo da kansa ya samu sayyidina Hamza, yana masa magana, ya ga idansa ya juya ya bugu. Hamza fa ya kalli annabi ya ce da kai da Aliyu dukanku ba bayin iyayena ba ne? Ya kalli annabi ya kalli Aliyu ya ce da kai da Aliyu dukanku ba kuna bayin iyayena ba ne? To me an kashe? Sai annabi ya ce wa Aliyu kai haƙuri, baya cikin hayyacinsa. Irin waɗannan incidences sun faru da yawa. Mutum ya sha giya ya je ya kashe wani, mutum ya sha giya ya ɗauki makami ya soka cikin wani, ya sha giya ya zagi uwarsa, ya sha giya ya zagi uban shi. Nawa nawa ne yara 'yan ƙwaya suke zagin iyayensu? Nawa nawa ne 'yan ƙwaya suke yin ta'addanci? Nawa nawa ne 'yan ta'adda idan suna so su koya mutane ta'addanci sai su ba su ƙwaya? Da haka addinin musulunci ya yaƙi ƙwaya. Dukkan shaye-shaye da zai bugar da ɗan adam addinin musulunci bai yarda da shi ba. Wai dan me? Dan ya tsare rai, ya tsare kuma ainihin wato hankulan mutane gaba ɗaya. Wannan yana nuna mana lalle wannan kyawun musulunci ya kai ƙwarai da gaske. Kuma addinin musulunci ya nuna mana cewa babu bambanci tsakanin baki da fari. Duk baƙinka da fari duk ɗaya ne, da balarabe da wanda ba balarabe ba ajami duk ɗaya ne, da mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne, da babba da ƙarami duk ɗaya ne. Waye ya fi girma a wajen Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Kawai Allah ya ce ku girmama na gaba, ku mutunta na gaba, ku kimanta su. Amma a wajen shiga aljanna, a wajen shiga aljanna ko wuta duk ɗaya kuke, da mace da namiji duk ɗaya ne. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ba bambancin fata, Ba bambancin ƙabila, ba bambancin ra'ayi, ba bambancin kaza, ba nuna cewa wane ya fi wane, ba nuna cewa mu mu ne, waɗancan ba su kai ba. Wannan ya sa muka yi takakkeniya daga nesa, muka baro ayyukan muka zo wannan ƙauye don mu nuna cewa musulunci addini ne na kowa. Duk wanda yake sha'awarsa ya zo ya ainihin wato shiga. Sannan addinin musulunci ya buɗe ƙofar tuba. Duk wanda ya laifi yake so ya tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mutum baya sallah da yana so ya tuba, yanzu yanzu Allah zai karɓi tubansa. Mutum giya yake sha da yana so ya tuba, yanzu yanzu Allah zai karɓi tubansa. Mutum kisan kai yayi yana so ya tuba, yanzu yanzu Allah zai yafe masa. Mutum yayi kaza, yanzu yanzu Allah zai yafe masa. Kai, duk abin da kai Allah zai iya yafe maka. Da haka addini ne wanda ba kofarsa ba a rufe take ba. Ballantana mutum ya ce wai in ya zo shiga to ya zai yi. Hatta waɗanda suke cewa wai in zaka musulunta sai ka kawo rago kaza, sai ka bada dubu kaza, wannan gargajiyanci ne na da. Ba inda aka ce in zaka musulunta sai ka biya kuɗi, ba inda aka ce idan zaka musulunta sai ka yanka rago, ba inda aka ce idan zaka musulunta sai ka yi kaza, ba inda a'a, duk wanda yake so ya karɓi kalmar shahada direct ya zo ya samu liman kawai ya ce ina so zan karɓi musulunci. Direct ya samu malami kawai ya ce ina so zan karɓi musulunci. Da haka ƙofar musulunci a buɗe take ya ku al'umman wannan gari. Kuna da majority, kuna da rinjaye, kuna da yawa, amma Allah ya so ku, ya ƙaunace ku, ya kawo muku masallaci har wannan gari naku. Daga ƙarshe ya ku ƴan uwana musulmi, addinin musulunci yana da littafi, shine Alƙur'ani. Littafinmu, constitution ɗinmu, inda muke karatu mu ɗauki doka da oda, inda za a ce mu yi ko kar mu yi, shine Alƙur'ani. Addinin musulunci yana da annabi da aka ce a bi a ƙarshen wannan zamani, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Addinin musulunci ya yi umarni da a tausaya wa gajiyayye, a tausaya wa miskini, a taimaki talaka, a bawa maraya ci da sha, wanda bai da ƙarfi ya haɗu da mai ƙarfi, mai ƙarfi ya taimaki mara ƙarfi. Ba addini ne da yake nuna babakere, danniya ba. Shi yasa zaga addini ne mai tausayi ƙwarai da gaske. Addinin musulunci addini ne wanda ya tabbatar da hakkin kowa a bashi hakkinsa. Kada babba ya cuci ƙarami, kada makoci ya cuci makoci. Shi yasa aka ce a kula da makotaka. Manzo Allah yake cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithu. Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya in kula da hakkin makoci har sai da na zaci na tabbatar cewa kai kamar ma Jibrilu zai ce makoci na zai gaje ni. Ashe an ce a kula da makoci. Ya ku musulmi na wannan gari, ku yi kyakkyawan mu'amala da makotanku wanda ba musulmi ba. Annabi ya zauna da makoci ba Yahude, ya zauna lafiya da shi. Kaga shine mai Qur'ani, kaga shine mai musulunci, amma yayi makotaka da wanda ba musulmi ba, ya kyautata masa. Akwai wanda yake ba musulmi bane, idan yayi shara kullun sai ya ɗebo sharan ya zuba ta a gidan annabi. Ana ta faɗa ana cewa zaka ƙyale shi, annabi ya ce ku ƙyale shi, sai ya sa a ƙwace sharar. Wata rana annabi yana da wani yaro ba Yahude, kaga ba Yahude ne amma yaron annabi ba yi da lafiya. Annabi ya je gaishe shi. Yau ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a gidan wanda ba musulmi ba. Yau ga annabi ya taka kafarsa ya shiga gidan Bayahude, gidan Yahudawa. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Wanda suka fi kowa fada da musulunci Yahudawa, amma yau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan Bayahude, dan Bayahude, uban Bayahude, me ya je yi? Gaida marar lafiya. Kuna da wani addini da yafi wannan? Duk abin da ake gaya muku na ɓata musulunci blackmailing ne, amma ba addini mai neman zaman lafiya irin addinin musulunci. Ya shiga ɗakin Bayahude ya je gaishe shi. Gaisuwa ba da matsayinsa shugaban duniya, jagoran duniya, ɗan aiken Allah, ɗan aljanna, mabiyinsa ‘yan aljanna. Yau gashi ya zo gaida wanda ba musulmi ba. Musulmi kuna da abun koyi sama da wannan? Sai ya tallata masa musulunci. Sai yaron ya ɗaga kai sai ya kalli ubansa ba Yahude. Sai shi ba Yahudan sai ya gaya wa ɗansa ba Yahude ya ce, ati Abul Qasim, kai da wa Muhammadu baban Qasim, bi shi. Kawai yaron nan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Daga gaisuwar mara lafiya yaro ya zama musulmi. Wannan wallahi rashin lokaci ne, ɗaya ne daga cikin kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai da manzon Allah yake na kyautata zamantakewa ga wanda ba musulmi ba.
Annabi ya karɓi rancen abinci kafin ya bar duniya a hannun Bayahude, kwano 30. Har annabi ya mutu jingina makaminsa ya bada jingina ga wanda ba musulmi ba, bai da abinci a gidansa. Duk musulmi bai samu ba, ya je gurin wanda ba musulmi ba ya ce a bashi bashin abinci. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yau ga annabi Muhammad yana neman rancen abincin da zai ciyar da iyalinsa. Masu mulki, ku ɗau darasi. Ku sani cewa Allah zai iya ba mutum matsayi kuma ya hana shi abin da zai ci ko ya hana shi kuɗi a hannunsa. Masu mulki, ku yi koyi da annabi Muhammadu da kyakkyawan mu'amalar shi. Mabiyanku naku ne, ku musu kyakkyawan mu'amala, ku girmama su, ku kyautata musu, ku tallata musu musulunci, kamar yadda kakannin kakanninku Shehu Usman ibn Fodiyo suka karantar da ku. Wannan gari na Shalan da ƙauyukan Shalan a jihar Adamawa, ku sani cewa akwai hakkin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo a kanku. Don sarautar wannan lardi, almajirin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da da'awar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ta musulunci ya ɗauko ta ya kawo ta har wannan gari mai albarka. Da haka muna so a aikace mu ga tarihin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo a nan. Shehu Usmanu ya buɗe masallaci, Shehu Usmanu ya yi da'awa, iyayenku sun yi da'awa, sun kyautata. Da haka ku shigar da musulunci birni da ƙauye da saƙo. Ƙauna ce tallata musulunci ga waɗanda ba musulmi ba. Alheri ne samuwar Shalan a waɗannan kewayen local government ɗin gaba ɗaya. Wai don me? Kamar yadda Allah ya sanya Makka ta zama tsakiyar duniya take ta aman musulunci ake ta shiga, haka Allah ya mai da Shalan a kewayen local government ɗin da ba musulmi ba a jihar Adamawa. Wai don me? Don saboda a ga tasirin musulunci nan da shekara 100, 200, me ƙasar Shalan, me lardin Shalan, me malaman Shalan, me sarakunan Shalan suka yi na isar da saƙon musulunci a cikin waɗanda ba musulmi ba. Ku zauna lafiya da waɗanda ba musulmi ba, ku yi musu mu'amala mai kyau, ku jawo su jikinku. Musulunci ya tana so, ya tana so, kamar yadda yanzu yana so ya shigo gurin nan aka gina masallacin Juma'a. Mu ji baɗi ma kun daɗa gina masallacin a wani wuri, mu ji baɗin baɗaɗa kun daɗa gina wani masallacin, mu ga sarki da kansa ya je yana buɗe masallaci. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Da haka wannan addini addini ne da ya kula da hakkin da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Kai wallahi al'azim ina ga mu, hatta jariri kafin ya fito ya bar cikin mahaifiyarsa musulunci ya ba shi haƙƙi. Jariri, jariri, jariri yana da haƙƙi a musulunci. Yaya wani zai zo ya ce wai addini ya tauye masa haƙƙi? Yaya wani zai zo ya ce da'awar musulunci da'awa ce mai cutar da mutane? Addinin musulunci addini ne da ya yarda da dukkan annabawa gaba ɗaya. Yanzu ai kun ga annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da musulunci. Yan Kirista suna da awar annabi Isa, to mu musulmi mun yi imani da annabi Isa, mun yadda da annabi Isa. Qur'ani ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambanci tsakanin ɗaya daga cikin annabawa. Yahudawa suna riƙon annabi Isa, ai Musa. Kirista suna riƙon annabi Isa. Mu musulmi mun riƙe annabi Muhammadu, mun riƙe Musa, mun riƙe Isa, mun riƙe Ilyas. Babu wani annabi da ba mu yarda da shi ba. Da annabawan da Qur'ani ya kawo labari, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, mun yarda da su. To kaga wannan yana nuna adalcin musulunci. Yanzu mu a musulunci duk mutumin da ya buɗe baki ya zagi annabi Isa ya yarda. Mu yanzu a musulunci duk wanda ya zagi annabi Musa, cewa wai Yahuda suna bin annabi Musa, sai ya zagi annabi Musa, to ya bar musulunci. Allah ya ce kar ku nuna bambanci tsakaninku da sauran annabawa. Akwai addinin da ya nuna adalci sama da wannan? Da haka wannan saƙon da wannan masallaci yake ɗauke da shi kenan in summary, a dunkule. Daga nan har duniya ta tashi, idan za a yi wata da'awa a wannan masallaci, to wannan saƙon ne za a yi ta fashin baƙi. Liman abin da zai yi, mai huɗuba abin da zai yi, mai karantarwa abin da zai yi. Allahumma izal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, ka yafe mana, ka yafe wa iyayenmu, Allah ka yafe mana, ka yafe wa malamanmu. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Allah ka sa aljanna makomanmu. Allah Ubangiji ka sa mu gama duniya lafiya. Marasa lafiyan cikin mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyarsu. Masu mulkin mu Allah ka tsare musu kujerunsu. Allah ka zaunar da su lafiya ga al'ummarsu. Allah ka ba su ikon yin adalci. Waɗannan sarakuna suke tare da mu, manya-manyan sarakuna na wannan jiha ta mu ta Adamawa da suka girmama mu, suka zo muka buɗe masallacin nan tare da su, muna musu addu'a ta musamman. Allah ka ƙara musu girmama. Ya Allah, kamar yadda suka girmama mu, suka zo wannan guri, suka shiga cikin mu talakawa, suka zauna da mu, suka shiga matsi tare da mu, suka bi ainihin kwazazzabo da kwari, suka tsallaka kwari, suka tsallaka ruwa, suka zo wannan guri don buɗe wannan masallaci. Ya Allah, kai musu sakayya da aljanna. Ya Allah, ka zauna musu lafiya da al'ummarsu. Ubangiji Allah, ka sa musulunci ya ƙarfi a wannan guri. Ya Allah, ka sa musulunci ya yaɗu a wannan guri. Ya Allah, wannan masallaci ka sa ya zama alheri ga wannan ƙauye, alheri ga wannan jiha, alheri ga wannan al'umma, alheri ga duk wanda ya zo wannan guri. Ya Allah, ka sa jikokinmu da tattaɓa kunnenmu su amfana da wannan masallaci. Duk wanda ya zo wannan guri, ya Allah, muna roƙon Allah ka yi mai arzikin gidan aljanna. Duk wanda ya zo wannan guri, ya Allah, muna roƙon Allah ka yafe mai zunubinsa kafin ya koma gida. Duk wanda yake da ciwo a cikinmu, Allah ya yaye mai ciwonsa. Duk wanda yake da buƙata cikinmu, Allah ka biya mai bukatarsa. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Jihar Adamawa, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka saukar da arziki, Allah ka saukar da alkhairi, Allah ka saukar da damana mai albarka da sauran jihohinmu na arewa da na kudu gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, ka sa mana albarka a rayuwarmu. Allah Ubangiji, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu rayu. Ya Allah, ka raba mu da wulaƙanta, ka raba mu da tozarta. Ya Allah, ka haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ranar tashi alkiyama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.